An ɗauki spika an je an kai shi gidan Kwankwaso. To mu ka san wannan kama karyar ta siyasa ita ce bamu iya ba. Kuma shi ma kansa spika na ƙasa, ina jan hankalinsa da ya gane cewa shi babban mutum ne, kuma majalisa aƙalla mutum 360 ne suka zaɓe shi. Bai kamata a ce yana ɗaukan kafansa a matsayinsa na lamba 4 a Najeriya a ce yana zuwa gidan wani mutum da ya takarar shugaban ƙasa ba. Wannan abin ya ɓata wa dukkanin ɗan jam'iyyar APC rai a Najeriya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Kamar yadda dukkanin al'umma suka ji cewa ita jam'iyyar APC a daidai wannan lokaci a wannan sati, wato jigajigan jam'iyyar sun zauna sun tattauna a mitin wadda har ya kawo ƙarshen shugabancin shi Abdullahi Adamu, wadda yake shine shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Wannan turka-turka, kamar yadda aka sani, duk jam'iyyar take da gwamnati, za ka ga daga zaran an samu wasu opportunity za ka ga abubuwa suna tasowa. To amma dai tunda babu cikakken bayani daga shi shugaban jam'iyyar mu na jihar Kano, Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, ba za mu iya sanar da komi ba yanzu akan abin da ya shafi wannan 'yar turka-turka. Amma dai nan gaba kaɗan za mu kirawo taron manema labarai mu gaya wa al'umma matsayinmu da kuma abin da ya faru a ƙasa akan wannan shugabanci. Amma dai kamar da muke sanarwa dukkanin al'umma, a yanzu Abdullahi Adamu ba shine shugaban jam'iyya ba, mataimakinsa wanda yake kula da shiyar wato arewa shine ya kasance Kyari kenan, shine ya kasance wato acting chairman, wadda kuma an samu shi ma acting secretary na wannan jam'iyya wadda yake mataimaki ne a da. Kuma wannan ya nuna a fili cewa ita jam'iyyar APC yanzu ta ɗauki layi na gyararraki kenan da za mu yi. Kuma dama kamar yadda kowa ya sani, mai girma Bola Ahmad Tinubu ya zo Najeriya, ko in ce ya shigo wannan ƙasa a yanzu kamar yadda ya ci zaɓe, domin a kawo gyare-gyare ne akan al'amura da yawa, wanda ina ba wa mutane tabbaci da cewa jam'iyyar APC za ta zama sabuwa fil. Shine dalilin da ya sa kaga shi mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ma yake tarawar kafar ta ya zai shigo, ya zai zama minista a cikin wannan tsari. In ka duba don wani burga ma za ka ga ai har an ɗauki spika an je an kai shi gidan Kwankwaso. To mu ka san wannan kama karyar ta siyasa ita ce bamu iya ba. Kuma shi ma kansa spika na ƙasa, ina jan hankalinsa da ya gane cewa shi babban mutum ne, kuma majalisa aƙalla mutum 360 ne suka zaɓe shi. Bai kamata a ce yana ɗaukan kafansa a matsayinsa na lamba 4 a Najeriya a ce yana zuwa gidan wani mutum da ya takarar shugaban ƙasa ba. Wannan abin ya ɓata wa dukkanin ɗan jam'iyyar APC rai a Najeriya. Ba mu ji daɗi ba, domin ya kamata Rabiu Musa Kwankwaso shi ya kamata ya tafi da tawagarsa ya je kai masa ziyara ya taya shi murna. Amma kawai dan wani ɗan majalisa daga Dala ya ci zaɓe, shi kenan a dinga nuna irin wannan halayya, ba shi da amfani, ba mu ji daɗi ba. Kuma ina kira ga mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, duk lokacin da aka ce za a tafi ziyara, musamman jihar da take da shugabancin jam'iyyar APC, suke da al'umma, ya kamata a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa magoya baya na jam'iyyar su ne suka tare ka, ba wai a samu wasu 'yan kama karya masu jajayen hula da ba su da wani amfani a cikin wannan tsarin. Mu a wajen mu mun tabbatar ɗan lokaci ƙanƙani ne za mu murƙushe su, ɗan lokaci ƙanƙani kotu za ta yi aiki. Kuma bayan ma addu'a ga shi Gawuna, ina kuma kira ga al'ummar jihar Kano su wa Musa Iliyasu Kwankwaso a yi masa addu'a. Na ga ya hira, ya faɗi kalmomi masu yawa akan abin da ya shafi gwamnatin jihar Kano, amma bai faɗa akan abin da ya shafe shi ba. Ina kira ga al'ummar jihar Kano su fito su yi masa addu'o'i na musamman. In Allah da shi ma shari'arsa muna sa rai cikin ikon Allah, Allah zai yi masa, domin mutum ne jajirtacce da ya tsaya yake kula da al'ummar jam'iyya. So muna fata ga dukkanin al'umma su fito kwai da kwarkwata a ci gaba da yawa jam'iyyar APC addu'a, ga Gawuna nan dab da al'ummar jihar Kano cikin ikon Allah.